Zan yi in je in faɗa musu ba kawai ni su tafi su bar ni a ƙauyen nan in tashi tafiya.
Lallai ma kuwa. Ai ba za ka iya rayuwa a nan garin ba.
In ji wa gaya miki, zama zan yi daram a nan, ba inda kai nan ɗin ai yafi abun nan ma nan haka muke so, shiru ba mutane sosai, haka yafi.
Kaga, ka daina gaya man abin da zai sa in ji daɗi bayan na san ba iya cika man alƙawari za ka yi ba. Ni na san ba za ka iya zama a garin nan ba.
Ba zama na zan a nan daram, ba wani wata matsala ba abin da ni bari in je in gaya musu ma yanzu kawai abin da zai faru. Mai gari ya zai gina mana gida.
Zai gina mana, amma dai ba za ka iya ba.
Kar ki wani damu Ni zama na kawai zan yi a nan a normal normal. Kin ga za a iya rayuwa a hakan ba.
Mai gari ya tabbatar wa da Loma da Yahaya cewa tabbas Dogara da mutanensa ta nan suka tafi. Don haka mu ma ya ba mu dama da mu tafi, don haka ka to mu tafi.
Labari mai daɗi da kuma mara daɗi. Kai kai kai. Yanzu tafiya zan yi?
Kwana za mu yi a nan? In za ka kamo hanya ka zo mu tafi ma ka zo mu tafi.
Masoyiya, za mu tafi.
Yanzu tafiya za ka yi ka bar ni kenan bayan ka san da cewa na riga da na saba da kai.
To ya za mu yi? Ina ji an ce an sallame mu.
Kaga malam, za ka to mu tafi ko kuma menene?
Wai ba ka ga sallama nake yi ba ne? Ya da baƙin ciki a cikin lamari na, ka saurara min mana. A sallama za mu yi.
Ga masallamar, ina nan ina jiran ka.
To ka ga alƙawarin da kai man, anya ko za ka iya cika man shi?
Mai kyau ma zan dawo.
Alƙawari fa kai man cewa ko da ka tafi za ka dawo garin nan saboda ni.
Insha Allah in na tafi zan dawo.
Kar fa kai man alƙawarin
Ni na ce miki fa zan dawo, kar ki wani damu. Ai na ga waje. Ina zuwa ma ina jin da mun wannan kawai.
Ni dai ka daina faɗa min maganan da ba gaskiya ba ne don na ji daɗi, ka faɗa min gaskiya kawai wadda zan yarda da ita.
Kai baka san soyayyar nan taka ba ma haushi take bani.
An zo gurin, in dama na sani, ai tun da ka zo da wannan abu sasan naka na san dama haushi na kake ji, kuma dai ka mutu. Tafiya zan. Mun tafi.
Lulu da Andalu.
Hey Juma, ki gaggawa yi mun bayani. Me dalilin da Lulu da Andalu za su shiga jikin Babus da Rabi'a? Ina dalili?
Dogara, me yasa kake da son kanka ne? Me yasa kake da son zuciya? Ba ka kyautata min, ina iya bakin ƙoƙarina, amma ba ka gani.
Hey Juma! Saurara ki ji, ki gaggawa cire Lulu da Andalu daga jikin Magus da Rabi'a su koma mazauninsu na asali, in ba haka ba zan Fassa miki ƙwaƙwalwa. Wallahi. Kina ji?
Andalu, gaya min menene yake faruwa? Na kasa gane bakin al'amarin.
Kuma ba za ku iya gane abin da ke faruwa ba, amma akwai mafita. Mafitar ɗaya ce. Ta Juma! Kira wannan abin nan ko katse kin kakkarya ki.
Lulu, ƙarshen bakin zancen.
Juma, dole ne ku gaggauta barin gurin nan, domin in dai har kuna gurin nan kun dinga ganin masifu da bala'i kala-kala. Domin a nan ne aljani Ishabul Gab ya binne gawar mahaifinsa.
Juma, ba na son wargi. Ba na son wargi, Juma.
Dogara, ka ji dai abin da Lulu da Andalu suka ce. A nan wajen Shabulgan ya binne gawar mahaifinsa. Dole sai mun bar nan wajen idan muna buƙatar cin nasara da ci gaba a rayuwarmu. Ko ka ɗora min bakin bindiga za ka samu harsashi a kaina. Gaskiya ɗaya ce, iya wannan ita ce gaskiya.
Yi gaggawa bajin wurin nan.
Akan me ka bari aka zane ni bayan cewar ka san kai ma'aikaci ne tukunna, sai da ka bari aka mun duka tukunna ka bayyana kai ma'aikaci ne?
Wanda yake damun ka ne? Na ga bulala biyu aka yi ma, da 10 na bari aka yi ma kuma za ka iya ma motsi ne? Eh?
To sai ka maida ni a ja ƙara samun guda biyu.
Kwantar da hankalinka, wallahi abin bai zo min ƙwaƙwalwa ta ba gaba ɗaya sai daga baya.
Wai kai Mashkur, me yasa ka raina na gaba da kai ne?
Kin ga babu ruwan ki. Ya dai kina gani duka fa bai zane ni fa, an yi magana ya ce kariya, kuma ya bari aka zane mun tukunna ya ce shi ma'aikaci ne daga baya. Haka ake yi?
Kai ɗan ƙarami da kai a cikin mu sai masifar bala'i. Kai gwanda ma da yasa aka zane ka, ni fa da aka zane ka nan daidai aka mun dan daɗi na ji a cikin zuciyata wallahi. Akan me zaka je ma kai soyayya da ƴan mai gari? Gwanda da mai garin ma yasa aka zane ka.
A ni ban ga laifinka ba. Wannan nake tare da shi ma ɗan uwana ya bar ya ce daɗi kuma kar ka wannan ba komai. Kai kuma soyayyar na riga na yi ɗan baƙin ciki. Eh, baƙin ciki dama kake, na sani tuntuni, ba wani abu ba ne ba. Kuma an yi ɗin yar mai gari, garin zan koma ma.
Ka isa amma baƙin ciki?
Ni wallahi gabaki ɗaya tafiya na ta fita a kaina, a tsakaninmu ma ba mu raga junanmu ba, haba mana.
Kai, da Allah idan kun gama surutun sai ku zo mu tafi, lokaci na ƙure mana. We are moving, da Allah my friend, moving out.
An saba wuce ni kaɗan.
Di. Allah ka taimaka ka cikin wannan abu.
Sannu. Kin ma ba daɗi nake ji ba. Amma ya kamata mu gaggawa barin wannan wuri.
Ya
Gobe za ki raba ki da wannan abu, ki haƙuri.
A tsawon yaushe di zan dinga haƙuri? Ni kaɗai na san azabar da nake sha.
Na sani ne, amma dole haƙuri zaki. Mu gaggawa barin wurin nan. Ni so duk abin da ya kamata sai a yi. Sannu.
Umma, san da fitowa.
Ikram, ya dai lafiya?
Ba komai.
Kar fa ki manta ni na haife ki. Duk sanda ke samu wani canji na ina gane me yake faruwa.
Umma, dama ina son wata magana.
Magana kuma? Ina ji.
Umma, ina so zan yi tafiya.
Tafiya?
Eh, ina so zan je Katsina.
Katsina? Me za ki je ki yi a Katsina?
Ina so in je in ga wata ƙawata.
Wace ce ita?
Umma, baki san ta ba. Ni ma mun yi kwana 2 ba mu haɗu da ta ba, sai kwanan nan muka haɗu da ita a Facebook. Shi ne nake so in je in ganta.
To me yasa ita ba za ta fara zuwa ta ganki ba, sai ke ce za ki je gurinta? Ba za ki je ba.
Umma, dan Allah ki haƙuri ki ƙyale ni in tafi. Allah ina son na je.
Kin fa riga kin san halina. In na ce ba za a yi ba, ba za a yi ba. Saboda haka ba inda za ki.
Umma, ki haƙuri saboda ina so in tafi ko don na samu sauƙin abin da yake damuna akan Sauban. Kin riga da kin san irin ƙuncin da na shiga akan wannan abu. Ina buƙatar na sha iska a wani wajen banda nan, Umma, ki haƙuri.
Sai ki ta yi ai. Kin ga yanzu ki tashi ki shirya ma ki tafi ofis. Yanzu lokacin program ɗinki ya kusa. Wanda ki shiga da wuri.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Zauna.
Har yanzu ba a samu labarin Ikram ba ko? Ai kuwa ina so ki saurare ni da kyau ki ji. Na yi nazari akan wannan magana.
Kamar wanne irin nazari?
Ina shakku akan Alawiya, wato mahaifiyar wa'annan yaran Ramadan da Mashakur. Saboda kin sani da muka je ta ce mana ba sa nan. Sannan na biyu ta ce ba za a yi magana da su ba. Sannan na uku sai ta ce mana suna gidan kakarsu. Abin da ya sa nake shakku akan wannan maganar tata, don me yasa za ta ɓoye wa'annan yaran ta ce ba za mu yi musu magana ba?
Haka ne. Wannan ko bayanan da ta yi duk ba hujja ba ne. Domin suna gidan kakanninsu ba zai ba mu daman mu je mu gansu mu magana da su ba, mu musu tambayoyi ba?
Dr. Balaraba, ki yi tunani ki gani, idan ba wani abu take ɓoyewa ba, me yasa ba ta ba mu ikon mu je gidan kakannin nasu ba, take ɓoye su?
Da aka yi?
Umma, na kasa bacci.
Kin kasa bacci? A'a. To dama ya za a yi ki bacci? Tun rana kike ta bacci, ya za a yi yanzu dama dare ya yi ki bacci? Haba.
Umma, ba wannan ba ne. Wata damuwa ce take damuna.
Damuwa? Wace irin damuwa? Gaya min in ji.
Me yake faruwa?
Kuma wallahi wani abu ne na gani ɗazu mai kama da almara. Shi yasa ma na kwanta na ɗan yi baccin, na zata in na farka ko mafarki nake yi. Ashe ba mafarki nake ba. Abin gaskiya ne. Abin da na kasa ganewa Umma, shin gamo na yi ne ko kuma ko kuwa?
Sauban! Sauban!
Ikira, na san ba kya gaya min ƙarya. Shi sa ma ƙwaƙwalwata ta baya ni dama in tsaya nazarin abin da kika gaya min. Amma ni ina tunanin wannan maganar da kika gaya min a wacce hurumi zan ajiye ta. Shikenan, ki je ki kwanta, da safe sai mu yi magana.
Umma, ba ki yarda da abin da na faɗa miki ba kenan?
Ba haka ba ne. Kawai ki je ki ba ƙwaƙwalwarki hutu zuwa safiya. Ni kuma kafin nan zan gama nazarina. Je ki kwanta. To yanzu Mabaruka, menene abin yi? Kin fara gane manufata kenan. Kawai shine yanzu mu tafi gidanta mu tsiye ta, ta nuna mana inda gidan kakannin yake, mu same su mu ji ta bakin su. Kuma kina ji Dr. Balaraba, ba irin fa wancan zuwan za mu yi ba, zuwa za mu yi da uwar watsi da rashin mutunci, in ta kama duk abin da za a yi a yi. Kin gama magana. Bari in je in shiga in ɗauko mayafi na mutum.
Yawwa, na isa a kanana.
Ba sallama ba gaisuwa, bawan Allah.
Wace irin wani wai sai an tsaya dogon sallama ne? Na tafi can shagon naka baka nan.
To wannan ba me muka samu?
Takarda ce ga ta na kawo maka ta sanarwa.
To aure za ka ƙara?
Dan Allah kai Salisu, ni ka daina wannan magana da Allah da Magana ce ake yi, rumfuna na can layi mai kwalta.
To shi ke.
Gaba ɗayan su ga sunan suna da jera sunayen rumfunan gaba da lambobin su. Duka na rage musu kuɗin da suke biya na shekara. Na raba biyu, kashi 50 kawai ne suke biya.
To
Eh.
ragin kashi 50 haka cikin 100?
Kwarai kuwa.
To amma a dakata, ba fa haka ake tsarin ba. Ina zuwa. Kai kayi shugabancin nan ka sani. Ka san dai cewar dole sai mun zauna mun duba, wanda kuma ka san abin nan yan doka ta ce sai bayan wata ɗaya sannan za mu juyo wajenka mu ce maka gashi.
Ali Salisu.
Na'am.
Saboda kai ɗan siyasa ne, wayayyen siyasa ne, kuma siyasar in ba dan haka ba.
To me ka siyasa nan?
Siyasa ce mana. Ai kai fahimta kai, ka san cewa ni na yi wannan ragin ne saboda ta goma shi nake so in ba mutane, saboda an tashi zaɓe a zaɓe ni dan na taimake su. Shi ne kake so ka hana ni dan tsaba bakin ciki kake so ka hana ni. Na gaya maka goro, ba fa za ka iya da ni ba.
Basko, da Allah dakata.
To.
Ni fa yanda doka ta kama haka ce za a yi.
To.
Yanda doka ta ce haka za a yi. Abin nan ka san sai an duba shi, in an ga cewa ya cancanta shikenan, nan da wata ɗaya shikenan a dawo ma, in doka ta yarda shikenan, in ba ta yarda ba kuma gaskiya kama.
Na ji. Dama kai mai bin doka da ka'ida ne.
Kai ka san doka nake bi.
Doka ka bi? A'a.
To a ina ne na kare dokar?
Haba haba goro. Abin doka da ka'idan ne ka je ka samu gefen transformer, mutane sun yi rumfunan su gaba ɗaya ka je ka tashe su.
Ka ce gefen transformer.
Eh.
Kai ka san transformer wuta ce. Saboda haka abin da na yi ni doka ce ta bani dama kuma ne kuma a kanta nake.
To da aka tashe su me aka yi musu? Ka ba suna tagarran ba a cikin kasuwa, me aka yi musu?
Dama da su ma ka bi mana an ba su bisa ka'ida, sun yi bisa ka'ida suke?
A wani abu aka yi musu? Salisu, to na ji, amma ni Salisu ina son gaya maka.
Eh. Na'am.
Wannan bakin cikin da kake neman kai mun a nan, wallahi ba zai yi.
Ko a samun hannu na cikin kwana 2 ko 3, magana wata ɗaya, magana wata ɗaya, zaɓe ne fa mutu. Kake mun magana wata ɗaya. Ni abin da nake so da kai ka gane, a samun hannun cikin kwana 2 ko 3. In ba haka ba kuma to zan ɗauki gaban gabaran kaina in yi duk abin da ni ma nake da shi kamata.
Kuma wannan kuma kai ka fi kowa sani, ka fi kowa sani, kai ka fara hawa kujerar nan kafin kowa ya hau.
Duk abin da ya kamata in yi na sani. Na dai gaya ma.
Su ne dukkanin wani bayani gamsashe akan ainihin inda dukiyar Mansa Musa ta shiga. Sai dai da yawa masana tarihi abin da suka ko in ce suke da yaƙini a kai shine bayan mutuwar Mansa Musa, a ɗansa Maga shi ya gaji sarautarsa a shekara ta 1337. Kuma a wannan lokacin ƙasar Mali ta samu bunƙasa wajen tattalin arziki da kuma samun manya-manyan mayaƙa. Amma cikin ɗan ƙanƙanin lokaci a 1341, wato Magan ya fuskanci ƙalubale a sarautarsa saboda yadda kawunan mutanensa musamman mayaƙa suka riƙa rarrabuwa. Wannan dalili shi ya sa Suleiman ya yi kutse cikin wannan masarauta har sai da ta kai ga ya raba ɗan Mansa Musa wato Magan daga kan wannan karaga ta kujerar mulki. Kaga kenan gabaki ɗaya shi Magan shekara 4 ya yi a kan karagar mulki. To akwai ragowar binciken da ya kamata a ce na tattara na tarihi inda dukiyar Mansa Musa ta shiga. Amma gaskiya sai na kai ga zuwa ƙasar Mali idan wannan bayanan muna so su kankama. Domin a can akwai abokan aikinmu wanda suke professors ne kuma masana tarihi ne yadda ya kamata. Na yi imanin za su taimaka min wajen binciko min abubuwan da za su tabbatar min da inda wannan dukiya take.
Alhamdulillah, na ji daɗin wannan bayanin naka da kai. Kuma na sake gamsuwa cewa haƙiƙa za ka kai ni ga manufata in samu abin da nake so.
Masha Allah. Masha Allah, in Allah ya so yadda.
Yanzu idan na fahimce ka, ba za ka iya bani cikakken bayani akan dukiyar Mansa Musa ba sai ka dangana da Mali ko?
Eh, wato gaskiya zuwa na Mali ɗin nan zai matuƙar taimaka mana wajen samun sahihin cikakken inda dukiyar Mansa Musa ta shiga.
Alhamdulillah. Yanzu abin da nake so da kai, ka gaggauta samun lokaci da za ka yi wannan tafiyar.
Na. Ranka daɗe, a shirye nake kowane lokacin aje abin da nake domin in shiga aikinka. Burina buƙatar ka ta biya.
Alhamdulillah. In that case, zan yi magana da Nadia.
Masha Allah.
Za ta shirya maka duk abin da ya danganci tafiyarka, abin da ya kama daga visa zuwa ticket ɗinka, accommodation da komai da komai.
Ok, to babu damuwa insha Allah. Sai na ji ka, sai ka bibiyi abin da na kawo maka.
I assure you, I will do that.
Thank you very much.
Sannan kuma akwai miliyan 5 wanda zan tura maka salam iyali.
Now, kuma dai?
Ƙwarai kuwa.
Prof, Prof.
Di! Di! Di, wai Allah, ni mutuwa zan yi.
Boss, ya wani abu boss, ciki na zafi kamar wuta boss. Oh ya Allah da. Boss.
Juma, ya kamata ki gaggawa ki yi wani abu. Kin ce sai mun bar wurin nan. Mun riga mun bar wurin nan. Mun yi tafiya mai tsawo. Ki wani abu mana Juma. Ba kya ganin halin da Love take ciki ne Juma?
Budu bardo yagam. Budu yarda yagam. Budu yarda yagam.
Boss. Ina zafi boss.
Budu yarda yagam.
Ni dai mu tafi gida. Dan Allah mu tafi gida.
Ai ta riga ta fita daga jikinki.
Ai sun fita daga jikin. Daga yanzu ba za su ƙara koma jikinku ba, suna cikin wannan battar.
To kin ji dai, kin ji.
A'a, a'a Juma, ni dai na haƙura, gida nake so in tafi wallahi. Mu zo mu ta wahalar da kanmu dai, abin da wannan dukiya ma ba ta da tabbacin cewar za mu samu, muna ta wahalar da kanmu.
Ni kaina na gaji love, amma irin wannan tafiya da muka yi da wannan wahala bai kamata a ce mun sare mun koma ba. Muna dab da cikin burinmu love. Kin ji ko? Ki haƙuri, ki haƙuri. Ki haƙuri. Magus. Komai normal ko? Yawa. Shikenan, komai ya wuce. Juma, dan Allah kada a yi gaggancin ƙara mai da waɗannan lulu da andala jikin waɗannan. A mai da su wurinsu na asali, Juma.
Ba za su ƙara dawowa ba, dogara. Kwantar da hankalinka.
To kin ji love, kin ji dai ko?
Ba su ƙara shiga jikina ba?
Ba za su ƙara ba. Ba za su ƙara ba. Magus, shikenan, ya wuce, ya wuce. Ba za su ƙara dawowa ba, an raba ka da su. Ka gane ko? Eh.
Jarumi ya yi laushi.
Ba ka gurasa?
Magus, ni da gaske wai zafin da ka ji kamar zafin transformer.
Wato malam, aljani masifa ne.
Kai.
Aljani masifa ne.
Ana tattaunawa ba.
Ya Allah.
Ya mana, an na gaya masa aljani masifa ne.
Magus, baka fa gama fetsa mana labarin artabunka da jinnu ba.
Zaki.
Kai, an na gaya ma, billahi allazi la ilaha illa huwa, na gaya maka. Da aljanin ne ya shiga jikina. Ji na yi kaman an ɗora kaman wutar lantarki ce ta jani. Na ji jikina, ina gaya maka. Kai, masifa ne fa, ina gaya ma. Na ji jiki fa.
Magus, ka san transformer kuwa? Haji zaki fa abin da mutumin ga yake faɗa.
To kare ta na za ka yi?
Shi ne ai. Ƙaryata shi za ka yi. Amma Magus, ni ina ga mu faɗa a kanmu gaskiya kawai akan wannan lamarin. Na tausaya ma, na matuƙar tausaya maka da na ganka a cikin wannan yanayi. Ka gane? Amma yadda ka fito a wannan lokaci, yadda ka san ɗan marayan biri, wallahi ba ƙaramin tausayi ka da. Allah na tausaya.
Marayan biri ka ce ba.
Kai, na saka muku fuska ko? Kai ka kare ta ne. Kai ka kira ni da wuri. To ba wani abu, kai in Allah ya so da ka mu fita daga dajin nan. Sai aljani ya shiga jikinka, mu je yadda zaka ji. Ragon banza, ragon wofi. Kuma mun gurin nan.
Haba Magus, kai ba hali a
Allah na ce abin
Shi ne Magus, ba hali a ɗan yi wani wasa da kai kana mai gidanmu sai ka ce ba haka ba.
Amma wanda ne aljani wasa ne.
Walwara zama ta alalin jaza.
Gaskiya dini dai na gaji, ba inda za ni fa. Ni kaɗai na san irin wahalar da na sha, shi yasa kake ganin abin kamar mai sauƙi ne.
Habba no, wallahi na tausaya miki ni ma. Na san irin raɗaɗin da kika shiga. Amma yanzu ai komai ya wuce, ba abin da zai ƙara faruwa. Kin ji ko?
Dai gaskiya ba inda zan je.
Ba abin da zai ƙara faruwa. Juma, ina gani lokaci yayi da za a mai da Lulu da Andalu mazauninsu na asali.
Ni ma ƙoƙarin da nake yi kenan. Inda sun fita daga cikin Rafi'a da Magus. To yanzu zan mai da su jikinsu na asali. Wato jikin Lulu da Andalu.
Wannan yayi daidai Juma.
Jikin Sobat da kuma Jidda.
Boss, Lulu da Andalu bai kamata a ce sun fito ina nan.
A'a, saboda me?
Ai ni kaɗai na san azabar da na sha a ciki. A gaskiya ni ina ga ya kamata na ɗan koma gefe. In sun fito, sun shiga inda ya dace sai in dawo.
Haba da Allah, haba Magus. Ba abin da zai faru, sun riga sun dawo nan, ba za su kuma ƙara shiga jikinku ba.
Agreement ɗinmu da kai boss, babu magana aljanu a ciki.
Ƙwarai kuwa.
Ina ganin zan koma gefe.
Magus, ni ma zan bi ka.
Ya fi dacewa mu koma daga gefe a duba.
Ka gani ko? Ka shi ka tsorata min love.
No.
Ha? Kan ku yi nisa fa. Yawwa.
A'a, sannunku da zuwa.
Da Allah saurara da wannan sallaman naki. Ana tambaye ki ki nuna inda ƴaƴanki suke, kin ki ki nuna, to wannan rainin hankalin naki ya isa, kin ji ko? Kin ga yanzu da wannan da muka yi zuwa muka yi ki nuna mana inda ƴaƴan suke, wannan rainin hankalin naki ya isa.
To, wannan wace irin magana banza ce Mabaruka? Ai na gaya miki ba za ku samu damar ganin yaran nan ba.
Ke baki isa ba wallahi. Wallahi tallahi baki isa ba. Wai ƴaƴan naki ƴaƴan gwal ne kika ɓoye su? To bari ki jin gaya miki. A yanzu yanzu sai kin kai mu gidan kakannin nasu mun je mun gansu.
Kun isa ku yi mini dole? To na ce yaran nan ba sa nan kuma ba ku isa ku gansu ba.
Shikenan. Mu ba za mu biye miki ba saboda mu mun san me muke yi. Amma za ki ga abin da zai biyo baya.
Ya biyo din.
Tun da kin ki. To shi mu je.
Ya biyo din. Ku kun isa ku yi min dole? Kun isa ku yi min dole? To in tijara ce ba za ku cikin gidana ku yi min tijara ba. Ku yi duk abin da za ku. Ko ma ba za ku gaya ku je ku gaya masa. Ku yi abin da za ku yi. A'a.
Babban baƙin ciki na ma ko da suka anshe mana wayoyin mu gabaki ɗaya.
Ke dai bari kwantan iya kwantan da za mu ɗora a YouTube ɗin amma ba waya.
Allah.
Ni wallahi gaba ɗaya na yi da na sanin tahowa dajin nan.
Kinga ki kwantar da hankalinki. Ki daina damuwa, duk wa'annan da kike ganin su babu abin da za su iya. Dukansu na san yadda zan yi da su.
Yanzu Memo, ba abin da za ka yi ko ba ka da wata dabarar da za ka yi mu kuɓuta a hannun mutanen?
Kin ga Farida, duk wani surkulle da kika sani na wani gwada yin sa, amma abin ya ci tara da wasu tsatsibe tsatsibai na gaba ɗaya mutanen nan ba sa jin tsafi.
Amma suna jin harbi, ku bar ni da su.
Juma, ai gaggawa mai da su mazauninsu da Allah.
Yanzu kuma.
Yawwa.
Budu yarda ya gam. Budu yarda ya gam.
Sun bayyana. August! Love! Ku zo mu tafi! Ku zo mu tafi! Nuna mana hanya. Nuna mana hanya. Lulu, a nuna mana hanya. Love!
D.
Ya, kin gani ko? Mu tawa da Allah.
A yi haƙuri mana na zo, mutum da harkar iyalinsa ba za a jira ya zo ba.
Sam wallahi.
Dokta, Hajiya, dokta.
Inda abin da ya fi police station wannan sai dai Dan da ta ɓoye 'ya'yanta ta ƙi ta bari in bincike su akan magana 'yata.
Hajiya. Hajiya magantu.
Dan Allah Alhaji ka yi shiru, an ce ma dan ana ganin darajar ka ne, tunda bakin ta yafi ƙarfin ta ka tsince ta a can kawai shine magana.
Yaran nan ku bari za a je a kawo su. Don Allah abin nan duk mai sauƙi ne. Maganar yara ce. Ku biyo ni gidan kakannin tasu ba wani nisa ba ne da shi. Ku biyo ni ku zo mu je. Ku biyo ni ku zo mu je. Abin nan mai sauƙi ne fa da Allah da Annabi. A yi haƙuri.
In ta je station ta yi bayani.
Alhaji ka ga mu fa yanzu fa a bakin aiki muke, ka bari duk abin da zaka faɗa sai ka biyo mu station tukunna mu tafi.
Officer, officer, officer.
To,
Kai ba ka sa baki ba ne? Tun farko.
Dan
Allah, Hajiya, ku taimaka mata dan Allah dan Annabi. Ku taimaka da a kai ta anan ayi.
Ha. Ta yi bayani a can ayin ta tafi. Ba ta ƙi ta yi bayani ba, za ta yi bayani a can.
Yawwa, yawwa.
Salisu.
Haka.
Lafiya?
Ce musu su fito mu tafi.
Su waye?
Ramadan da Mashukur man haka.
Ramadan kuma haka aka gaya maka aka ce maka suna nan
Dan Allah su fito, abin nan sauri muke yi, sauri muke dan Allah. Su fito mu tafi, su fito mu tafi.
Salisu, gaya maka aka suna nan gida?
Suna nan mana. Ba wasu nan ta kawo su ba, da Allah su fito mu tafi kaka.
Ta kawo su. To kaga, ni rabon da in ga yaran nan yanzu na fi wata ɗaya.
Ramadan da Mashkur ɗin?
In Allah ya yarda.
Luli Dandalu. Luli Dandalu. Luli Dandalu. Luli Dandalu. Luli Dandalu, Luli Dandalu, Luli Dandalu. Luli Dandalu, Luli Dandalu, Luli Dandalu. Luli Dandalu. Luli Dandalu. Luli